A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, a shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2015, mutane sama da 80,000 suka kamu da cutar sankarau sakamakon yanayin zafi da ya haura matakin Celsius 39 a ƙasashen Najeriya da Nijar. Hukumar lafiyan dai ita kuma ce an fi kamuwa da cutar a yanayin zafi wanda ke shafar wasu sassan jikin mutum, musamman ma wuya da ƙwaƙwalwa. Sakamakon cewar wanda cutar ta kama ba zai iya motsa ko juya wuya ba sakamakon sankarewa. Tashar Freedom Radio ta zanta da wasu mutane a nan Kano kan matakin da suke bi wajen kare kai daga kamuwa da cutar.
Bana kwanciya a ɗaki wanda ke rufaffe, sannan kafin in kwanta bacci da daddare ina yin wanka kamar sau uku ko sau huɗu a rana.
Nakan zage labule, in buɗe ƙofa ta shi ma in zage labule. Sannan na biyunsu kuma nakan ɗauki maficici idan babu wuta. Da wuta kuma nakan kunna fanka.
To gaskiya ina yin addu'o'i haka dai.
Wani ƙwararren likita a sashen kula da lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Muktar Gadanya, ya yi ƙarin haske kan abubuwan da ke haddasa cutar sankarau da ma alamominta.
Ita sanƙarau baƙuwar aba ce a nan nahiyar tamu. Abin da ke jawo sanƙarau kamar yanayin ciwon shine shigar ƙwayan cuta cikin ƙwaƙwalwa ko abin da ke kare ta. To akwai abubuwa da muke yi na cuɗanya ko cunkoso a ɗakuna yana cikin babban abin da yake kawo ta. Za ki ga ita kamar Neisseria meningitidis, ƙwayan cutar da ke jawo ta, ta fi yaɗuwa in aka zo aka yi cunkoso a gidaje. Sai kuma akwai yanayi na garkuwan jiki da ba shi da ƙarfi. Za ki ga in garkuwan jikinka ta salwanta saboda rashin ingancin abincin da kake ci ko rashin motsa jiki ko kuma kana da wata cuta da take illata garkuwar jiki kamar ciwon sukari da ba a shawo kansa ba ko ciwon daji, sai ka ga abin da wani ƙwayan cutar za ta shiga jikin shi ya ƙoƙari ya kashe ta, kai sai ka ga ta shiga kawai ta kuma bi jini har ta iya shiga cikin ƙwaƙwalwarka ta jawo ma sanƙarau.
Ya kuma ce rigakafi na daga cikin hanyoyin kare kai daga kamuwa da cutar.
Cikakken rigakafi. Da a cikin wasu rigakafin da ake yi na yara da na manya ma akwai na sanƙarau. Kama akwai rigakafi da ake cewa MenAfriVac vaccine. Shi yanzu yana cikin tsarin rigakafi na yau da kullum da ake wa yara kafin su shekara 2. Sai kuma wani lokaci akan zo aka yi campaign nashi a ce duka mutumin da yake tsakanin shekara 1 zuwa 29 za a so shi ma a yi mai saboda a inganta garkuwar jikin shi.
Dr. Gadanya ya kara da cewa cutar sankarau tana kuma kama jarirai, sai dai su ba wuyarsu ce take sankarewa ba, maɗiga ce take kumbura.
A yara ƙanana ma ko kuma jarirai za ki ga maɗigar ce take kumbura. Ba ka ga wani alama ba sai dai maɗiga ta kumbura. Maɗigar da take ɓalɓal sai a ganta ta yi tilli kuma su kasa shan nono.
Dr. Gadanya ya buƙaci al'umma da su kasance masu buɗe tagogi da ƙofofi don samun yalwatacciyar iska da nufin kare kai daga kamuwa da cutar sankarau wanda ya fi ƙamari a yanayin zafi. Aisha Muhammad Elleman, Freedom Radio.